Rashin wutar lantarki na barazanar durƙusar da sana'o'i a jihar Bauchi, inda a wasu unguwannin ake samun wuta na ƙasa da sa'a ɗaya a yini, lamarin da ya sa masu sana'o'in da suka dogara da wutar na lantarki kama daga sana'ar walda, aski, gyaran kayan wuta da masu sana'ar niƙa suka tsinci kansu a halin ni'yasu. Abdulrashid Haruna mai sana'ar walda ne, ya bayyana mana halin da suka tsinci kansu sakamakon rashin wutar lantarki a 'yan kwanakin nan.
Rashin wuta ya shafe mu ta ɓangarori da yawa, saboda aikin mu baya yiwuwa sai da wuta, kuma ga tsadan mai. Aiki in an kawo wuta baya wuce minti 5 sun ɗauke. Sana'a na kuma walda ne. Kaga aikin wuta da sukan kawo su uku a rana. A kawo da safe su ɗauke, su ƙara kawowa zuwa da rana haka su ƙara ɗaukewa, sai kuma su sake dawo da shi da yamma. To amma yanzu kwata-kwata in sun kawo wutan ne su kawo da safe, kuma shi ma bai wuce minti 5 minti 10 sun ɗauke. Ba za su kuma ƙara dawo da shi ba sai washe gari.
Shi ma a nashi ɓangaren, Salihu Salihu mai sana'ar gyaran kayan wuta wato electrician ya ce yanzu in sun buɗe shagon ma sai dai su zuba na mujiya don aikin baya samuwa sakamakon rashin wutar.
Gaskiya matsalar wutar lantarki ya mana matuƙar illan da mutum bai tsammani, saboda sana'ar mu sai da wuta, aikin kayan wuta dole sai da wuta. Ko mutum ma in zai kira ka gida ka masa aikin electrician, to kaga rashin wutan nan zai sa ba za a samu a yi aikin akan lokaci ba.
A nashi ɓangaren, Alamin Isa Jawon mai sana'ar aski ya ce sam ba sa jin daɗin sana'ar ko kaɗan.
Kai, gaskiya matsalar wutan nan ba ma jin daɗinsa, saboda sana'o'inmu dole sai da wutan NEPA muke gudanar da sana'o'inmu. Yanzu kuma mun samu rashin wuta gaba ɗaya, ba ma jin daɗin sana'a.
Janareto kuke amfani da shi kenan ko ya kuke askin?
Eh to, gaskiya yanzu dai da kilifa masu caji muke amfani, saboda yanzu an samar da kilifofi masu caji, da su ne muke amfani saboda ba mu da janareto yanzu.
Daga ƙarshe sun yi kira wa gwamnati da su yi wa Allah su kawo ƙarshen rashin wutan domin samun ci gaba a sana'ar tasu. A wata sanarwa da ta fitar, kamfanin samar da wutar lantarki ta ƙasa ta ce an samu ƙarancin wutar lantarkin ne sakamakon wasu ɓata gari da suka lalata wayoyin da suke kai wuta jihohin arewa maso gabas, inda suka ba da tabbacin cewa injiniyoyinsu suna aiki ba dare ba rana wajen kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a jihohin da abun ya shafa. To ko yaya masana tattalin arziki suke ganin illan da hakan zai haifar wa tattalin arzikin ƙasa? Farfesa Bala Suleiman Dalhat, masanin tattalin arziki da shari'a akan al'amuran yau da kullum na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya ce.
Ita wutar lantarki da ta riga ta zama abin da akan ce ana perfectly inelastic, shine rayuwa ba ta yiwuwa sai da ita. Ta riga ta taɓa komai cikin rayuwa. Kusan duk abin da ake sarrafa, hatta su kamfanoni da masana'antu da su gidajen mai da bayar da ruwa a lambu a gonaki da makamantansu, kusan dole sai da wutar lantarki ake sarrafa shi. Idan aka ce ya zo ya karanci, kusan komai tsayewa yake cak. Kuma idan abu ya tsaya cak nan, idan tsada yayi, tsadan zai zo kan kowane kaya da ake amfani da shi a cikin ƙasa. Idan kuma rasawa aka yi kwata-kwata, yanzu misali za ka ga wanda suke ɗaukan kamar mafi sauƙi, ka ce maka a ce maka injin markaɗe, inda za a yi shi injin da wutar lantarki take yi, za a yi shi a ₦70 mudu guda. Sai a ce yanzu saboda babu wuta an koma an je an ɗauki wanda ake saka masa man fetur, gashi man fetur ya yi tsada. To idan aka zo amfani da shi sai a ce sai an caji 150. To kaga kusan kuɗi ya rubanya kenan, ya zama linki. Musamman irin yanayin da ake cikin tsanani. To gaskiya rashin wutar lantarki babbar illa ce, babbar matsala ce. Kuma wutar nan ya kamata a ce yanzu an kaura daga bayar da wuta ta hanyar wuta a ta hanyar ruwa, a koma hanyoyi da waɗansu ƙasashe suke amfani da su, kamar ta hasken rana ko ta wannan abin da ake kiransa thermal, shine yanayi na ɗumi, ko a samu nukiliya. Sannan na biyu, yanayin da aka yi wayarin, an saka fal waya sun shiga daji, wayan suka bi suka babbale abubuwa masu daraja a jiki. Wani lokaci iska takan ture ko ruwan sama ko kuma duk da irin wannan abubuwa ana iya samun su a cikin dazuka, wasu ma a cikin gari. To wannan zai dan za a dan samu hanya canza. Kamar akwai mutane a duniya da zaka samu ta binne waya suke yi, idan suka binne ta, maganar barazana ta iska babu ita, maganar barazana ta barawo an rage ta sosai.
Idan ba a manta ba dai, hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki wa 'yan rukunin A da kashi 300 a kan abin da suke biya a baya. Har ila yau, an jiyo ministan wutar lantarki ta ƙasa Mr. Adebayo Adelabu na cewa ko 'yan ƙasa su siya wutar da tsada ko su hana su wutar gaba ɗaya, lamarin da ya harzuƙa da yawa daga cikin al'umman Najeriya. Daga jihar Bauchi, Abdulrahman Salihu, Martaba FM Online.